Masu kallon mu, kamar da kuke gani, ga dambanan an taka sabuwa gagal cikin leda fintinkau, wanda kuma ba a taɓa yi ba. Yau ga ta nan za a yi tsakanin Dogon Aleka na ɓangaren kudu da kuma yaro mai tashe Ɗan Bici daga ɓangaren arewa. Kamar yadda kuke gani, Ɗan Bici shine da wando jus bula, shi kuma Dogon Aleka da bakin wando. Kamar yadda kuke gani, ga shi na araba rana yau, Allah ba mai rabo sa'a. Dogon Aleka ya yi ɓanna da yawa. Dogon Aleka ya yi ɓanna da yawa. Dogon Aleka ya yi ɓanna da yawa. Dogon Aleka, Dogon Aleka ya yi ɓanna da yawa. Ga a can ana dubawa, ana ta kanakacin Ɗan Bici. Dambe haka ta gada, ba komi Ɗan Bici. Yau da gobe sai Allah, Ɗan Bici ba damuwa, karka damu. Masoya ana ta zuwa domin lalabo shi Ɗan Bici. Kamar yadda kuke gani, damban da ba ta kyau ba, domin kuwa yaro ne mai tashi a daidai wannan lokaci, amma tsotsai ya haye mashi a yau. Sai mu ce Allah shi kyauta gaba, Allah shi kiyaye. Kamar yadda kuke gani, masoya ne suke ta jemamin abin da ya faru a wannan gida. Shi kuma Dogon Aleka kawai ya zagaya ya tafi, za a zagaya da shi wajen masoya ya anshi alkhairin shi. Sai mu ce Ubangiji Allah ta'ala ya kiyaye, Allah shi kiyaye gaba. Lamarin ya yi muni gaskiya, lamarin ya yi muni jama'a, Allah shi kyauta. Ba dan bace haka ta gada, shi ma yana roshewa. Kuma yanzu a arewa yana ɗaya daga cikin yara matasa masu tashi kamar yadda muke gaya muku.
Ka ga dai ban da yadda yake gida. A samu ba.
Ga dambanan an taga tsakanin Nadada da kuma Biju. Nan ma dai kudu da arewa ne suka haɗu kamar da kuke gani. Biju shine sanye da gajeren wando fari, Nadada shine sanye da dogon wando jeans. A nan jihar Katsina, bayan dakika kaɗan da Dogon na Aleka ya sumar da Ɗan Bici a karawarsu karan farko, bai ji da daɗi ba. To Allah shi kiyaye. Biju da Nadada ana kallon kallo. Nadada da shi da Biju da bazalla madauka mai yada da iko Allah. Biju, Nadada, Nadada. Biju, Biju, Nadada.
Sai mun ɗan rage tsaro saboda ana dambe. Jama'a, iyayen gidanmu kudu
Nadada
guru maka Bawan Allah nan Abba yana godiya.
da shi da Biju.
Allah shi ƙara arziki.
Nadada, Biju.
Ya bar tare kuma Allah shi bar zumunci. Ya ce ne ma kowa godiya daga kudu, arewa, ɓangaren maɗa, ɓangaren iyaye Gidanmu ya ne ma kowa godiya.
Nadada. shi da Biju.
Jama'a, Abba ya gode, Allah shi ƙara arziki. To ga bana ana da gaba ɓangaren kudu, ɓangaren arewa, rauni karaya.
Nadada da Biju ana ta cakuwa. Nadada da Biju ana ta cakuwa.
Kai, a saki, a saki haka, a saki haka.
An haɗe tsakanin Nadada da Biju.
An tsaye da wannan dambe haka nan. Alƙalin wasa ya ce a haƙura da ita su zaga su nemi abinci.
Abin da rufi da naɗi kan limaman Katsina. Ta, ana da mai sa da rufi da naɗi kan limaman. A to, dan bayan ka taka.
A saurara, a saurara, a saurara. Wannan magana zai yi ta saboda manyan 'yan dambe a littafin sakka tofi da hagu babu ɗan kana garkuwar cindo. Don kun ga ta buɗe ba nan babu biya ku dambe. To su wa'anda da suka biya kuɗi sun suka zo su suka zo kallo. Sai da ku tuke ku yi mutane dambe. Ko wani zai zo ne cikin rigar ku kun ga magana ku da garkuwar cindo da alin ba ta isa ka da tofi da babu ɗan kana ku tuke ku yi dambe. Wallahi an ce akwai mutanen da suke dambe biyu, yadda ya dambe biyu kamar tuke dambe biyu, kuɗin dambe biyu za a bashi.
Kuɗin nan bana mai
Kuma ta ja tuke ya zo da cikin riga bai zo dambe ba, abinda muka zaɓa shi za mu bashi. Yawa sai da ya dambe biyu za mu ba ku. In kun ga ya tambo da ba na ba ku yin dambe. To ya tambo da muku ba ƙara dambe Katsina.
Raba ku za a yi saboda 'yan kallo za su je sallah.
Kowa da zai tuke zai yi dambe. Annan ba ta yi ka gobe za ka yi dambe da garkocin na ₦10,000. To bi za ka yi dambe da kai ɗan biki na ₦5,000.
Ta kai, ta kai, ta kai. To da ɗan kanawa da ɗan duk kanawa ne hashe. Duk kanawa ne.
Annan ba ta yi ka da garkocin do ₦10,000 gobe. To bi da ɗan biki ₦5,000. Shi ma ₦10,000 gobe. Ina kowa tuge ya dambe. Bahagon ɗan kara kai da bahagon Roger ₦10,000 gobe. An ba shagon Roger da kai da bahagon ɗan kara 10,000 gobe. Kowa ya ce ya dambe gobe. In ba ku yi sai mutane ke bi ku.